Bihi ma laysa li bihi ilm, kuma in haɗa Allah ɗin da abin da bani da iliminsa. Ka san abin da baka da iliminsa, a ce kuma ka zo ka bi shi har ma ya zama abin bauta gare ka, akwai wauta a ciki. Saboda haka kuna kira da bani da iliminsa, wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni ko ina kiran ku zuwa ga mabuwayi mai yawan gafara, liman taba, ga wanda ya tuba, shine Allah. Da duk ya tuba ya bi Allah, to Allah subhanahu wata'ala shine mabuwayi kuma shine mai yawan gafara. La jarama.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا، ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Na'am. La jarama, tabbas, inna ma tad'unani ilaihi, anna ma tad'unani ilaihi, abin da kuke kira na zuwa gare shi, laisa lahu da'watun, ba shi da ikon amsa roƙo, ba shi da ikon amsa roƙo, istijabatun ko istijabatuhu, istijabatu da'watin fi dunya wala fil akhirah. Abinda kuke kira na zuwa gare shi, in an kira shi ba iya amsawa. Walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Saboda haka idan an kira wanda bai iya amsawa, muƙaddara ma ya ji wani mutum ne can gefe ya ji kiran, zai iya amsawa? Ga misali, wani yana can daga waje bakin kwalta, sai ya zo faɗuwa, ko kuma wanda yake nan ya zo zai faɗi, sai ya bar Allah, sai ya kira wancan mutumi da yake bakin kwalta, zai miƙo hannu ya tare shi kar ya faɗi? Ya ji kiran fa, walau sami'u, ko sun ji ba za su iya amsawa ba. Ya amsa mani, ya turo hannunsa daga can ya tare shi kar ya faɗi. Saboda haka ba shi da wannan iko. Saboda haka ka kira wanda yana ko ina da iliminsa, yana kan al'arshi da zatinsa, shine Allah. Wai an ce wasu suna tafiya irin mutanenmu na can haka, eh? Sai mota tana tangal tangal tangal, yana shehu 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 shehu. Ya ce a'a, sai mota dai ƙara tangal tangal take. Ya ce a'a, ya ce kai rabu da shehu, kama katako kawai, riƙe katako, riƙe riƙe da ƙarfi. To ya ga yayi yayi, ya kira kira, motar bata daina. Eh, riƙe da ƙarfi. To ai da abin da ya kamata ya faɗa masa a babin wa'azi, rabu da shehu kama Allah, ko ba haka ba ne? To kaga bai faɗi wannan ɗin ba wai. Ina fata an gane, ba su da amsa kira a duniya da lahira. Wa anna maraddana, to in mutum ya kasa amsa kira a duniya ma, to ina maganar lahira kuma? Sai ya ce makomar mu gaba ɗayan mu ilallah, zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina, kuma tabbas masu barna, alkafiri na kafirai, hum ashabun nar, su ne mutanen wuta. Allah kiyaye mu. Ay yadkhulunaha wa la yufariqunaha abada, idan sun shiga ba za su rabu da ita ba har abada. Allah kiyaye mu. Na'am.
فستذكرون ما أقول لكم.
Na'am.
وأفوض أمري إلى الله.
Na'am.
إن الله بصير
Rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ya ci gaba da wa'azi. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Da sannu za ku tuna abin da nake faɗa muku. Ba ina kiran ku zuwa ga Allah, kuna kira na zuwa ga ɓata ba? To idan ba ku yadda ba, za ku sani. Sawfa ta'lamuna, thumma kalla sawfa ta'lamuna. Wa ufawwidu amri ila Allah. Ni ina miƙa al'amarina zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Allah mai gani ne ga ayyukan bayi, zai yi sakayya a kai. Ƙala zalika, shi wannan mumini ya faɗi wannan ne lamma tawa'aduhu, lokacin da suka yi masa alkawarin azaba, bi mukhalafatihi dinahum, saboda ya saba wa addinin su, wa aradu qatlahu, kuma sun yi, wato fa aradu qatlahu, sun yi nufin kashe shi, fa farra hariban min bainihim, ya ruga a guje ya tsere daga wurinsu, ya gudu iya tsoron Fir'auna mugu. Fa arsala Fir'aunu khalfahu ta'ifatan, sai ya aika wasu jama'a a bayan wannan mutumin, liyaktuluhu, don su kashe shi. Fa akalati siba'u ba'dahum, sai namun daji suka cinye sashensu. Mu ga ta tsiya. Wato kullum in kana aikin Allah, ka ƙara wanke zuciya. Duk abin da kake tsoro zai zama abin tausayi. Duk abin da kake tsoro zai zama abin tausayi. In ka ji tsoron Allah, sai Allah ya sanya marasa tsoron Allah su ji tsoronka. Kun gane karatu? In ka ji tsoron Allah, sai Allah ya sa wa marasa tsoronsa, ya sa musu tsoronka. An gane? Waraja'a ba'dhum hariba, sashe suka juyo a guje, suka dawo gida da kyar. Faqatala Fir'aunu man raja'a uqubatan ala adami qatlihi. Su ma Fir'auna ya ce duk a kashe su. Za su dawo ba su kashe wannan muminin min ali Fir'auna ba. Saboda haka da wanda dabbobin daji suka cinye, da wanda suka gudo gida, duk sun mutu sun halaka. Lidhalika rajul mu'min fawaqahu Allah.
فوقاه الله سيئات ما مكروا.
Na'am.
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Fawaqahu Allah sayyi'ati ma makaru. Sai Allah ya kiyaye shi mugun manufa da mugun tanadinsu, min alqatl, na kisa. Wa haqa bi ali Fir'auna su'ul azab. Mummunar azaba sai ta auku ga mutanen Fir'auna, al-gharaq, ita ce nitsewa a ruwa. Fir'auna ya zo da mutanensa, ana ce a bi su a kashe, a bi su a kashe. Wannan dai abin da ya faru kenan. Musa Allah ya tsaga masa ruwa ya wuce. Fir'auna ya ce a bi shi, a bi shi a je a kashe. Ya zo shi ma aka tsaga masa ruwan, sai da ya je tsakiya. Tsakiya kawai ruwa ya haɗe. Da ya ga uwar bari ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ya ce mai al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Al-yawma nunajjika bi badanika, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Kenan ruwa ya haɗe shi, ya ce ya yi imani. To imani ana yin sa ne kafin lokaci ya ƙure. Inna Allah yaqbalu tawbata abdihi ma lam yugharghir. In ya kai gargara, Allah baya karɓar tuba. Fir'auna sai da ya ga mutuwa ta zo ya ce ya tuba. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, da can ka saba, wa kunta minal mufsidina, ka kasance cikin masu barna, ka kashe mutane, ka zo ka tuba, ka shiga aljanna. Haka ka san Allah da hikima yake. Da a ce da aka nitsar da Fir'auna ba a jawo gangan jikinsa a gaba kowa ya zo ya gani ba, da masu bauta masa akwai abin da za su faɗa, ce tab, a ina ruwan Allah, ya ɓulle ta can. Sai ya ce ko ya koma sama ko ya ɓulle ta can ya yi nutso. Tunda sun yarda Allah ne, ba za su ɗauka cewa za a iya kashe shi ba. Sai Allah ya ce falyawma nunajjika bi badanika la bi ruhika. Ina ruwan Qur'ani? A yau mun tsoyarar da kai da jikinka, gangan jikinka ga kanan, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama abin lura ga masu zuwa bayanka. Ah, ai suna leƙa ce, ah, kamar mutum a gaba, ah, kamar Allah fa. Eh, su Allah ne a gunsu. Kai ba shi ba ne. Ana kokonto, ana ƙara matsawa, ana ƙara matsawa, ai shi ne. To ina magana? Allah zai mutu? Allahn gaskiya? Allahn gaskiya ba zai mutu ba. Ta mu je malam.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Haka ne.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, annaru yu'raduna alaiha, wuta ce za a bijiro da ita a kansu. Yu'raduna alai, ana bijiro da su a kanta, yuhraquna biha, ana ƙone su da ita. Guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar kuma da kiyama za ta tsaya, yuqalu lil mala'ikati, sai a ce wa mala'iku, adkhilu ala fir'auna, ku shigar da mutanen fir'aunan nan kafirai, ashaddal azab, matsananciyar azaba. Bi fatahil hamzati wa kasriha, ana cewa adkhilu, da kuma ana karantawa kaman umarni ne a ce wa yawma taqumu sa'atu udkhilu, adkhilu, shine bi fatahil hamzati wa kasril kha'i, shine adkhilu, ruwayan da muka karanta kenan. Amrun lil mala'ikati, sai wato mala'iku za a ce wa adkhilu ala fir'auna, ku shigar, ku mala'iku ku shigar da su wuta. Su wannan mala'ikun da suke alaiha 19, su 19 nan. Wa fi qira'atin bi hamzati waslin wa dhammil kha'i, sai a ce yawma taqumu sa'atu ya adkhilu, udkhulu ya ala fir'auna, udkhulu ya ala fir'auna ashadda al'azab. Sai a kaddara ya, an gane kenan, su za su shiga da kansu, wancan ko mala'iku ne za su ce ku shiga. Ina fata an gane. Yace ina ne? Ka annahum umiru an yadkhulu nara bi anfusihim. A wannan riwaya kai ka ce an umarce su da su shiga wuta da kansu ne. Fa fil qissati mujadalatun anifa, a wannan kissa akwai jayayya mai tsaurin gaske, baina fir'auna war rajuli min alihi almu'min, tsakanin fir'auna da wannan mutum da yake cikin mutanensa amma mai imani. Wa kana yaktumu imanahu, ya kasance yana ɓoye imaninsa, walakin sai dai la yukhfi ma fil qalbi, ba zai iya ɓoye abin da yake zuci ba, hatta zahara lahum, har sai da ya bayyana. Yana zuciyarsa imanin, amma sai da ya bayyana. Dama shi imani tunda ba ganinsa ake ba, sai dai a ga aikin mai imani. Idan ya yi wa'azi, za a ce wannan wa'azinsa na mai imani ne. Amma in mutum ya yi shiru ya ce shi iya da imaninsa, to ya za ka gane yana da imani ka gaskata? Sai ka ga ya yi aikin masu imani, tunda abu ne a zuci. Ina fata an gane. Sai da ya bayyana, Annahu mu'minun, cewa shi mumini ne. Fa aradu qatlahu, suka yi nufin kashe shi. Fa hafizahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya kare shi. Lamma fawwada al'amra ilaihi, a lokacin da ya miƙa al'amari zuwa ga Allah din. Wa ahlaka a'da'ahu, Allah ya halakar da makiyan wannan bawan Allah. Wa azabahum dunyan wa ukhra, yayi musu azaba duniya da lahira. Thumma aqaba ta'ala an al-qissa fa qala, Allah maɗaukaki yayi ƙarin bayani akan wannan labari, sai ya ce mukhatiban linnabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya dawo magana kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don ƙarin bayani, ya ce me?
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا.
Na'am.
فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Magana ta dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce uzkur ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ambata wa mutanenka, iz yatahajjuna fi nar, a lokacin da mutane suke jayayya akan wuta. Yatakhasamul kuffaru min ali fir'auna wa ghairihim min al-kuffar, tun daga kafiran farko har na ƙarshe, in an je ana shiga wuta za a yi jayayya tsakanin mabiya da waɗanda aka bi akan ɓata. Finnar fa yaqulu du'afa'u, su masu rauni da suka bauta wa wani Allah sai su ce lillazina stakbaru, sai su faɗa wa shugabanninsu waɗanda suka bi su a ɓata, inna kunna lakum taba'a, mu mabiya ne fa gare ku. Jam'u tabi'in, taba'a jam'u tabi'in. Fal antum mughnuna anna nasiban minan nar, shin za ku tunkuɗe mana wani rabo na wuta? Suna tambaye su, to za su iya tunkuɗe musu ɗin? Sai ya ce me?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
To kaji fa.
إن الله قد حكم بين العباد.
To sai ya ce ƙalar lazina stakbaru, sai waɗanda suka yi girman kan suka ce da du'afa'i, suka faɗa wa masu launi masu bautar, atba'ihim, suka ce wa mabiyansu, inna kullum fiha, ai mu kun gan mu nan dukkan mu muna cikin mu ma. Fa kaifa nughni ankum, kuna wuta muna wuta, ya za mu wadatar da ku daga wuta? Haka suka faɗa musu. Allah kiyaye mu. Walau qadarna la'aghnaina an anfusina, da muna da iko da mu wadatar da kanmu, da mu fita daga wutar ayi mu. To mu ba za mu iya fita ba, ya za mu iya fidda wani? Inna Allah qad hakama bainal ibad, Allah fa ya riga yayi hukunci tsakanin bayi. Fala yughni ahadun an ahadin shay'a, ba wanda ya isa ya wadatar da kowa komai. Fa inda zalika yahsulu ya'su, to a nan ɗeba tsammani fa zai tabbata. Kowa ya ɗeba tsammani zai samu rahama tsakanin waɗanda aka yi wa bautar suka yadda da waɗanda suka yi bautar da son su. Allah kiyaye mu. To ya ce me?
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم، ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Wa qala alladhina fi an-nar, waɗanda suke wuta suka ce, ai ar-ru'asa'u wal atba'u, da shugabannin da mabiyan duk suna wuta, suka ce li khazanati jahannama, suka ce wa 'yan gadin jahannama, ud'u rabbakum, kai ku kira Ubangijinku mana. Kaga su banda su a ciki ko? Ku kira Ubangijinku, yukhaffifa anna yawman min al'azab, ya dan sauƙaƙa mana yini ɗaya na azaba, ko ma dan shakata yawman, rana ɗaya.
To an shigar da su azaban sa'ada. Mun san azaban sa'ada ita ce azabar minti ɗayan yanzu ba ta kai azabar minti mai zuwa ba. Ita ma wannan ba ta kai ta minti mai zuwa ba. Ita ma wannan ba ta kai ta minti mai zuwa ba. Shine wa man yuri an zikir rabbihi yasluku azaban sa'ada. Azaba mai hauhawa. Allah kiyaye mu. To azaba mai ƙasa ƙasa ma wa zai yadda ya roƙi Allah ita, bare azaban sa'ada. Allah kiyaye mu. To mu je alaramma.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ina ne? Qalu ay alkhazanatu tahakkuman. Su ‘yan gadin wuta mutum 19 da Allah ya faɗa, alaiha 19, sai su yi magana tahakkuman don gatse, sai su yi gatse ga waɗanda suka shiga wuta. Awalam taku ta'tikum rusulukum, shin kan manzanninku ba su kasance suna zuwa muku ba ne a duniya bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu, al mu'jizati zahirat, mu'jizozi a fili? Qalubala, suka ce haka ne. Ai atauna fakazzabnahum, sun zo mana muka ƙaryata. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wa lam na'mal bima ja'una bihi. Ba mi gyara shi za ku yi kusa alu. Ba mi aiki da abin da suka zo mana da shi ba. Qalu fad'u, ce to ku kira su. Antum fa inna la nashfa'u lil kafirin. Ku kira su in za su zo su cece ku, mu ba ma ceton kafirai.
Wawun za su sa kuma?
Ba wawun agun ko? Akwai wawu. Ja'una. Daidai ne ko? To in daidai ne shikenan. To wannan shine yanzu misali wannan mata da ta je ta sato yara, da ta saci ‘ya'ya daga Gombe ta kai Anambra, aka je aka kamo ta da yaran da ta sata ‘ya'yan Gombe, aka zo aka kamo ta, aka kamo ɗaya dillaliyar yaran da ɗaya mai sayan. Yanzu wannan idan ka sa ta a gaba, kai mata wa'azi, kai mata wa'azi tun bara cewa ki daina satar yara. Wa sani ko tare ita na yi? To, aka yi wa'azi, aka yi wa'azi cewa ba kyau. Ta ƙi. Ta je ta ɗebi yara biyu ta kai Anambra ta sayar. Ɗaya 750,000, ɗaya 850,000. A gun wa ka ji? A gun iyayen yaran da suka je suka karɓo 'ya'yan. To yanzu da aka kama ta, aka ɗauro ta da hankof tun daga Anambra har zuwa Gombe, aka zo aka damƙa wa SARS, da muke fatan Allah ya sa hukuncin da za a yi mata duk mu sani. Ko ba kwa fata ku? Ko yanzu aka ce a yi mata hukuncin da ba wanda ya sani, ya yi kyau? To muna fatan hukuncin da za a yi mata kowa ya sani. To idan aka zo aka yanke mata hukunci daidai da laifinta, sai ka zo ka tsuguna a gabanta, ka ce, "Ke, ni ba ke ce ba ne na yi wa wa'azi bara?" Ya kaga ba ta dace da wannan ba? Sai ta ce, "Bala, ni ce." Ita ce aka yi mata wa'azi bara. To ya aka yi haka? Ta ce shaidan. Ce to shaidan da dama da makomar ku ɗaya. Allah kiyaye mu. Saboda haka muke cewa kowa ya lura da 'ya'yansa.
Satar 'ya'ya sun yi yawa. Yanzu ga ka buɗe musu ɗakin da yara da aka sato suke, suka ce sun fi 200. Ƙananan yara malam. Yaran da aka kawo su a nan ofis, ɗaya ɗan shekara 2, ɗaya ɗan shekara 3. Suka zo da iyayensu, wanda aka karɓo ɗin jiya. Na kira mutane ce ku zo mu gani tare. Suka yi bayani. Suna ina su ɓarayin 'ya'yan, suka ce ana nan ana tuhuma. Na ce ai ya wuce tuhuma, yanzu hukunci kawai za a yi. To jama'a, irin wannan a riƙa faɗa wa mutane, kowa ya lura da ɗansa, ko a yi shiru in an ji? To muna faɗa da babbar murya. Kowa ya lura da 'ya'yansa, ku faɗa wa mata in an ɗiba sayarwa ake yi. To mutumin da yanzu da satar kuɗi ta gagara, da sane ake ba sani ba, mutum a yi masa sane a kasuwa. An wuce nan, aka ce a yi da biro, an wuce nan, aka ce a kama, a yi garkuwa da mutane a biya kuɗi, aka ce an gama nan, an gama da wannan duk an wuce nan. Yanzu a ɗebi yara a je a sayar a Anambra. To jama'a, idan mutum ya ce ba kyau a yi yawa, saboda haka su mata ɗaya ɗaya za su aura, in sun haifi 'ya'ya biyu ya ishe su. To don me kake satan ɗan wani kuma? Kai da baka son ɗa. To jama'a, idan addu'a za mu yi iri biyu, amma ɗayar ba zan faɗa yanzu ba. Amma ɗayar kam a je a yi ta addu'a. Allah ya kare mu, ya kare zuriyarmu, ya kare mana ƙasarmu, ya kare mana jiharmu, ya kare mana 'ya'yanmu. Amma waccan ɗin sai an yi hukunci mun ji. Za mu faɗa. Allah sa mu ji. Sai suka ce, fad'u, wato ku kira, ai mun karanta nan ɗin malam. Qala ta'ala, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. To dama addu'ar kafirai ba komai bace face bata. Kafiri in ya kira ma banza. Don me bai yi abin da za a amsa masa kiran ba. Inna.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Na'am. Allah kiyaye mu. Wai aka ce suna ana statement a wurin da aka su waɗanda aka yi abin da su suke faɗa, sai mijinta ya zo. Wai sai suka yi kus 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 kus, sai aka ga ya bata wata takarda. Na ce Allah sa sakinta ya yi. Ba ya fi masa masauki bai ce shi yanzu ba ruwansa da ita? Ya ce ba san abin da ya bata ba, amma dai an ga ya bata takarda. Allah ya sauke. To, in banda iskanci, sunanta Hawwa'u fa. Da aka je can ta ce sunanta Blessing. Blessing ne. Blessing ɗin ai addu'a ce. Ko ba haka ba ne? Amma mun san bayanan dai duka, amma ba kowanne ne za mu faɗa ba. Yawwa, amma bayanan duka an yi mana. Sai ya ce, inna lanansuru rusulana. Tabbas mu muna taimakon manzanninmu. Wallazina amanu, ba su kaɗai ba, da waɗanda suka yi imani. A ina? Fil hayati duniya, a rayuwar duniyan nan. Kai, don Allah mutum musulmi mai imani ba zai taka da ƙarfi ba? Wallazina amanu fa, ba manzannin kawai ba. Kuma fil hayati duniya. Wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da masu shaida suke tsayuwa su yi shaida, ranar kiyama kenan. Za mu taimaki manzanni da muminai a duniya, za mu taimaki manzanni da muminai a lahira. In ji mai taimakon.
Ai na san ko mai martaba ne ya ce kai zan taimake ka, ka taka da ƙarfi, ko da kai alarama ne kuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ubangijin kowa da komai baya saba alkawari, ya ce zai taimaki mumini. Kaga in kaga jarabawa ta zo, to ka binciki aikinka ka gyara, an ɗan girgiza ka ne. Eh, an ɗan girgiza ka ne don ana son ka, don ka gyara zama, ka gyara tafiya. Ina fata ana gane, mun karanta irin wannan bayani a baya. Ya ce jam'u shahidin, ashhad da shuhada duk jam'i ne. Mufradinsa shahid. Wa hum dama shahid ana nufin hadara, alhadir, wanda yana nan aka yi abu shine shaida. Saboda haka faman shahida minkum shahara falyasumhu, ya halarci watan, yana nan watan ya zo, baya rashin lafiya, baya tafiya, yana duniya, to yayi azumi. Su ne mala'iku alkiramul katibun, wa inna alaikum lahafizin kiraman ya'lamuna ma taf'alun. To su ne yashhaduna bima shahidu, yashhaduna bima shahidu, suna shaida akan abin da suka halarta, ba sa shaida zur. Wal anbiya'u fa innahum yahduruna yawm al qiyamati ala al umami bit tasdiq wat takdhib. Su ma annabawa za su zo su halarci ranar kiyama don su shaida akan al'ummansu daban-daban, ko dai da gaskatawa ko da ƙaryatawa. Wanda bai yi ba ya ce ƙarya kake baka yi ba. Yanzu Fir'auna ya zo ya ce ya bi Allah a duniya, Annabi Musa zai gaskata shi? Ko kai da ka karanta a Qur'ani sai ba za ka yadda ba. Haka ne? To shi kuma muminun min ali fir'auna yaktumu imanahu, shi zai wa fir'auna shaidan cewa ya yi imani? Shi da ya sha wuya ya gudu da kyar. Mun gane jama'a? Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min iqra iqra alayya alquran, karanta mun Qur'ani. Sai ce a aqra'u alayka wa alayka unzil, in karanta maka Qur'ani kuma ni wa kai da aka saukar maka shi? Nace ka karanta min, ni dai nake so in ji shi a gun wani. Ya kama suratul Nisa'i, sai da ya zo wannan wuri, fa kaifa, yaya al'amarin zai kasance, iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, idan na zo da kowace al'umma da mai shaidanta, jagoran mai shaidanta annabinta, ce ga sunan na isar musu saƙo, kuma sai ya isar. In aka gama, kowane annabi ya zo da al'ummarsa ya tabbatar da cewa ya isar da saƙo. Waji ina bika, daga baya kuma sai mu zo da kai, kai ne final shaida, shahidan ala ha'ula'i, kana mai shaida akan waɗannan. Saboda haka kai ne za ka ce lallai ƙur'ani ya faɗa maka cewa duk annabawan nan sun isar da saƙo. Ko mu ji ba? Ga muna ƙur'ani mun ji. Da aka yi haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbuk, hasbuk, hasbuk. Fa da'at uyunuhu tadrifani ad-dumu', sai ga idanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zub da hawaye. Ya tuna zai yi shaida a dukkan al'umma, kuma ya tuna cewa wasu da aka isar musun ba su bi ba. Wannan annabi da mutum ɗaya, annabi guda, Annabi mutum biyu, annabi mutum biyar, annabi cikin jirgi ɗaya. Yayi, yayi, yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hawaye. To shine waɗannan bayin Allah za su zo su yi shaida. Wal mu'minuna yashhaduna 'ala an-nasi aidan yawm al-qiyamah. Mu'minai ma za su yi shaida akan mutane ranar kiyama. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Hakan yasa muka sanya ku kuka zama al'umma mafi alkhairi. Wasata, khairu ummatin, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Shine khairu ummatin wasata. Idan ba na alheri ba ne, ba za ku iya shaida mai kyau ba. Saboda haka litakunu shuhada 'alan nasi, don ku zama masu shaida akan ayyukan mutane daban-daban. Ƙur'ani ya faɗa muku, ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama ku kuka fi kowa a cikin al'umma duka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa a cikin manzanni, haka al'ummarsa ta fi al'ummar kowane annabi. Allah taimake mu. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum, ranar da uzuri baya amfanar azzalimai, uzurinsu ba zai amfane su ba. Wala yu'zanu lahum fayatadhirun, ba za a yi musu izini ba bare su kawo hanzari. Ka san sai an yi izini ko? Wala yu'zanu lahum. Wala humul la'natu, kuma tsinuwa ta tabbata a kansu. Albudu minar rahma, tsinuwa ita ce nisantar rahamar Allah. Wala hum su'ud dar, kuma mummunan gida ya tabbata a gare su. Al'akhira ai shiddatu azabiha, tsananin azabar wannan gida ta gallabe su. Allah kiyaye mu. To kun ga mun kwana a nan kenan jama'a. To Allah kiyaye mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na mun dan makara saboda fala junaha alaihim an yusliha sulha wa sulhu khair wa uhdirat al anfusu ash-shuh. Abin da ya dakatar da mu kenan, wa Allah ya ba da lada. Akwai tambaya? Yau ba mai tambaya jama'a? Wa alaikum salam. Wa aka maka? Siddiqu. Me ma'anan, me kake nema wani? Siddiqatun baka annaha me wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. Siddiq, eh? Ismu? Sigatu mubalaga dai. Sigatu mubalaga sunansa. Siddiqun, kaman fa'alun. Fa'alun wa fi'latun aw fa'ilu fi kathratin an fa'ilun badilu. Wa yastahiqu ma lahu min amalin. To, haka dai ya faɗa. Na'am. Akwai wani tambaya, mai tambaya? Bismillah wannan. Na'am. Ahada nazala. Ahada, asalin ahada kewayewa, amma nan nazala. Shine nazala. Haqa nazala. Akwai wani? Wa alaikumus salam.
Akramakallahu, ne kan addini kan masdarorinsa guda nawa ne wanda yake ake so a yi amfani da shi, masdar?
Da yawa. Masadir tashri'il Islami, farko abin da yake so ya sani ko kuma yana so wasu su sani shine, idan kana so ka san abu halal ne ko haram, ina za ka tafi? Ina shine tambayarka, shine masdari. Farko sai ka tafi Ƙur'ani, littafin Allah. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kana so gane abu halal ne ko haram, sai ka tafi Ƙur'ani. Ta yiwu ka samu. Idan ka samu, to saura duka bai wuce ƙarin ƙarfi ba.
Ta yiwu ka rasa. Idan ka rasa, sai ka tafi hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matakansu daban-daban, ƙauli ko fi'ili ko taqrir. Idan ka samu a hadisi, kamar misali idan ka zo ka ce kana neman Allah ya ce hurima alaikum mai tatuwar damu ko wala mulkin ziri, to kaga in za ka yi hujja da cewa mushe wanne aka hana? Duka mushe? A'a. Uhillat lakum almaitatani waddamani, amma almaitatani fahuma alhutu wal jaradu, wa amma addamani fahuma alkabidu wa tihal. Kaga mushe a hadisi za ga cewa banda fara, banda kifi, ko ba ka ba? Jini kuma banda saifa, banda hanta. Ƙur'ani bai faɗa ba. Kuna ji? Idan kuma ka rasa a ƙur'ani da hadisi, sai ka tafi shin an taɓa yin ijima'i akan wannan? Malamai sun taɓa yin ijima'i akan hukuncin abu kaza? Idan an taɓa yi, to ijima'insu shine hukunci, yana da sharuɗansa shi ma. Idan baka samu a ijima'i ba, sai ka ce to akwai a ƙiyasi. Lamba ta huɗu kenan. Ƙiyasi shine abin da babu a ƙur'ani, babu a hadisi, babu a ijma'i a kai. Kawai misali ka ce in za ka yi amfani da naira, ce zakka kam tana wajaba a kan naira, ce a Allah bai faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, ko ba a taɓa ijma'i a kai ba. So sai ka ce to ai Allah abin da ya faɗa shine wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Kaga banda naira da dola da Deutsche Mark da yan da waye ko? To sai ka ce to ai a kiyasi abin da fiddatu da zahabu suke yi shine zaka iya cin abincin kana da su, zaka iya sayan gida, zaka iya sayan mota, zaka iya sayan kaza. Sai ce to wanda yake da naira ma zai iya yi. Ce to ai sun yi daidai. Sai a ce to shikenan, an baiwa naira hukuncin azhab wal fidda, kamar da aka baiwa riyal da pound sterling da dollar da kowanne kuɗi umla, kuɗin da ake amfani da shi a sayi abu. To shi a ce to tunda haka ne, to ya wajaba a cire zakkarsu don sun yi daidai da wancan aikin da zinari da azurfa suke yi, shine aikin da naira take yi da sauran kudade. To wannan guda uku hudun nan malamai sun yi ittifaki dole ne su ake dubawa a farko idan an samu ana so a gane hukuncin abu halal ko haram, kuma sun amince akan dukkansu a jere za a bi su. Wanne za a fara duba? Ƙur'ani, na biyu sunna, na uku ijma'i, na huɗu ƙiyasi. Babu saɓani tsakanin malamai. Amma irin su istihsan, istishab, shar'u man qablana, madhhabu sahabi, saddu zari'a, al'urfu da sauransu, waɗannan malamai sun yi saɓani a kansu. Wani ya ce a gabatar da wane, wani ya ce a ba shi ba wane, wani ya ce a ai wannan kan ma ba a aiki da shi. Amma hudun nan su kan babu saɓani a kansu. Ina fata an gane. Haka kake nufi? To alhamdulillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم.